بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الباب السادس. ما درسي da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Ighathat al-Lahfan fi Masa'id ash-Shaytan, wanda asalin littafin Ighathatul Lahfan na babban malami ne Al-Hafiz Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama. Yau za mu tashi darasi na biyar. A darasi da ya gabata mun fara karatu a wannan babi na shida. Za mu nan dawo baya kaɗan sai mu faro daga farkon babi. Ya ce albabu sadis. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abi Zaid Al-Qayrawani a nan Kuntau a birnin Kano. Ya ce albabu sadis, babi na shida, annahu la sa'adata lil qalbi. Mala ya ce babu sa'ada ga zuciya, ma'ana sa'ada jin daɗi kenan ga zuciya, wala ladzata wala na'ima, ba jin daɗi babu ni'ima ga zuciya, wala salaha, babu ingantuwa, illa bi an yakuna ilahu wa fatiruhu wahdahu huwa ma'buduhu. Wala ladzata wala na'ima wala salaha illa bi an yakuna ilahu wa fatiruhu wahdahu huwa ma'buduhu. Babu jin daɗi, babu sa'ada, babu salaha, nagarta kenan ga zuciya, illa bi an yakuna ilahu, sai idan ya kasance abin bauta na wannan zuciya, wa fatiruhu wahdahu huwa ma'budu, ma'ana mahalicin wannan zuciyar shi kadai shine abin bauta na wannan zuciya ko na wannan bawa. Wa gayatu matlubihi, shine matuƙa gaya abin da mutum yake nema, shine ya samu dace da bautar Allah shi kadai. Wa ahabbu ilayhi min kulli ma siwa, kuma ya zamo Allah ta'ala shi ya fi soyuwa gare fiye da komai. To idan mutum ya samu wannan, shine zai samu sa'ada, zai samu ladda, zai samu na'im ga zuciyarsa. Zuciya ba ta taɓa jin daɗi, ba ta samun rabauta da ingantuwa da nagartuwar rayuwa a duniya sai in ta yarda da cewa Allah mahaliccinta shi kadai shine abin bautarta, kuma shine gaya abin da shi wannan ko ita wannan zuciya take nufata, take nema ta kai gare shi. Sai ya zama Allah shine abin wanda ya fi soyuwa ga zuciyar fiye da komai. In mutum ya samu wannan, to zuciyarsa za ta yi daɗi, zai samu rayuwa mai kyau a duniya. Amma akasin haka, duk mutumin da ya zamo ba Allah ba ne a zuciyarsa, ba shine gaya ta abin da yake nema ya rabauta da yardar Allah ba, ba shine mafi soyuwa gare shi ba, to ko shakka babu ba zai samu jin daɗi da na'im da ladda da sa'ada a rayuwar duniya ba. Shine ma da ya ce ma'lumun, sananne ne abin sani, anna kulla hayyin, duk wanda yake rayayye, siwa Allah subhanahu, in dai ba Allah ba, sarki ya tabbata gare shi, min malakin, na mala'ika ne, aw insin aw jin, ko mutum ko aljani, aw hayawan, ko dukkan wani mai rai a duniya, fa huwa faqirun, duk wani mai rai a duniya in dai ba Allah ba ne, to mabukaci ne ila jalbi ma yanfa'u wa daf'i ma yadurru, ya nemi abin da zai amfanar da shi kuma ya tsare kansa daga abin da zai cutar da shi. Duk mai rai haka yana so ya samu amfani kuma yana so ya samu tsari daga abin da yake tsoro. Duk wani mai rai haka yake. Wala yatimmu lahu illa bi tasawwurihi lin-nafi'i wad-dar. Sannan idan mutum ya ce yana son ya samu abin da zai amfanar da shi ko yana so ya samu tsari daga abin da zai cutar da shi, dole sai ya suranta, sai ya gane menene mai amfanin don ya nemo shi, sai ya gane menene abin da yake mai cutar don ya nemi tsari daga wannan abin. Wal manfa'atu min jinsin na'imi wal ladha, sannan ya gane menene mai amfani na jinsin abin da ake samun nema da jin daɗi tattare da shi a duniya. Domin ma bai san abin jin daɗin ba, ta yaya zai neme shi? Ko ba haka ba? Idan bai gane cewa ga abin da ake jin daɗi a duniya da shi ba, sai je ya nemi wani abin daban akasin abin da yake shine hakika abin da ake jin daɗin sa. Wal madarratu min jinsil alami wal azab, idan bai gane abin da yake mai cutarwa ba na jinsin abin da yake sanya mutum cikin wahala, raɗaɗi da azaba, sai je faɗawa abin da yake tsammanin jin daɗi ne, alhali kuma azaba ce da ainihin wato rashin jin daɗi a ciki. Fala budda lahu min amrayni, saboda haka ɗan adam yana buƙatar abubuwa guda biyu, la budda, ba makawa. Ahaduhuma, ɗayan su, huwa al-mahbubu al-matlub. Duk ɗan adam akwai abin da yake abin so ne gare shi, abin nema, alladhi yantafi'u bihi, wanda yake amfanuwa da shi, wa yaltaddu bi idraki, yake jin daɗi in ya same shi. Wadani, abu na biyu, al-mu'inu al-musilu, yana buƙatar abin da zai taimake shi, al-mu'in al-musil, wanda zai kai shi zuwa ga buƙatar tasa, al-muhassilu lidhalika al-maqsud, wanda zai taimake shi ya samu wannan abin da yake makasudi, abin neman sa. Wa bi iza'i dhalika amrani akharan, kuma bayan wannan akwai abubuwa guda biyu wanda suke akasin na farko din. Abu na farko shine mutum yana buƙatar al-mahbub al-matlub alladhi yantafi'u bihi, abin da yake abin so gare, kuma abin da yake zai amfana da shi, zai ji daɗi in ya samu. Abu na biyu, me zai kai shi ga samun wannan? Yana buƙatar wannan. Abu na biyu kuma akasin wannan shine ahaduhuma, ɗayan su, makruh baghidun dar. Dole mutum akwai abin da yake makaruhi ne, abin ki gare shi, baghid, wanda baya so, dar, kuma mai cutarwa gare shi. Wasani, abu na biyu, in ya gane abin ki mai cutarwar, mu'inun dafi'un lahu anhu, yana buƙatar kuma abin da zai bashi kariya kada wannan mai cutarwar ya same shi. Fa hadhihi arba'atu ashiya, abubuwa guda huɗu kenan jimala. Ahaduha, na farko, amrun huwa mahbubun matlubul wujud. Kowane mutum akwai abin da yake mahbub, ransa ina so, matlubul wujud, wanda yake nema ya same shi. Athani, abu na biyu, amrun makruhun, akwai abin da mutum baya so, matlubul adami, kuma yana ƙoƙari ya kare kanshi daga wannan abin da baya so. Athalis, abu na uku, alwasilatu ila husulil mahbub, abin da rai yake so akwai hanyar da za ka yi ga wannan abin. To dan adam yana buƙatar ya gane wace hanya zai bi ya samu abin da yake so, ransa yake so. Arabi, abu na huɗu, alwasilatu ila daf'il makruh, hanyar da zai tsare kansa ga abin da yake ki. Abubuwa guda huɗu kenan: abin da rai yake so da hanyar da zai kai gare shi, abin da rai yake ki da hanyar da zai tsare kansa ga barin wannan abin. Abubuwa guda nawa kenan? Hudu. Fa hadhihi al-umur al-arba'a, waɗannan abubuwa guda huɗu, daruriyatun lil abdi, larura ce ga bawa. Duk ɗan adam yana da waɗannan. Bal wa li kulli hayawan, kai ba ga ɗan adam kaɗai ba, duk mai rai yana buƙatar wayannan abubuwa guda huɗu. La yaqumu wujuduhu wa salahuhu illa biha, ba zai taɓa rayuwa ba a duniya sai da waɗannan abubuwa guda huɗu. Rayuwarsa ba za ta inganta ba sai da abubuwan nan guda huɗu. Ai babu ɗan adam ko ba halitta da yake ba shi da buƙata, dole yana da buƙata. Yana so ya ci, yana so ya sha, yana da bukatu, kuma dole yana tunanin ta yaya zai kai ga wannan abin so da sha da yake buƙata. Kuma dukkan abin da yake rayuwa akwai abin da yake tsoro, makruh, abin ki gare shi, kuma duk tunaninsa ya zai tsare kansa ga barin wannan abin ki. Fa idza takarrara dalika, idan duk wannan ya tabbata cewa haka abin yake, fallahu ta'ala, to mu sani Allah ta'ala, huwa alladhi yajibu an yakuna, shine wanda yake wajibi ga bawa ya kasance huwa al-maqsudul mad'u al-matlub. Bawa a wajensa ko shi yake nufata, kuma shine abin roko, shine abin nema ga bawa. Alladhi yuradu wajhu, wanda ya kamata a ce bawa yana neman yardarsa, shine yuradu wajhu. Wa yubtaga qurbuhu, wanda bawa yake ya kamata ya ce ya nemi kusanci zuwa gare shi. Wa yutlabu ridahu, Allah shi ya kamata bawa ya nemi yardarsa. Wa huwa al-mu'inu ala husuli dhalika, kuma shi Allah shi zai taimaki bawa din ya samu dace zuwa ga aikata abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah din.
Wa ubudiyatu ma siwahu, bautar duk wanda ba Allah ba, waliltifatu ilaihi, da komawa zuwa ga wannan, wa ta'alluqu bihi, da rataye zuciya gare shi, huwa al-makruhu dhar, shi ya kamata ya zanto abin ki mai cutarwa. Wa huwa al-mu'inu ala dafi, kuma babu wanda zai taimaki bawa ya samu tsari daga wannan sai shi Allah din. Kenan abubuwan nan guda huɗu sun koma gaba ga Allah. Ya kamata bawa ya zanto rayuwarsa ta duniya, damuwarsa, himmarsa, yaya zai kai ga Allah, ya samu kusanci ga Allah, yaya zai samu yardar Allah. Ya zato wannan shine hammin bawa, shine damuwar bawa baki ɗaya rayuwar duniya. Kuma babu wanda zai taimake shi samu wannan sai Allah ne. Sannan babu abin da yake mai cutarwa ga bawa wanda ya kamata ko yi waje mai nemi tsari gare shi, shine nemi tsari da cewa kada i bauta wani Allah, domin bauta wani Allah shine cuta gare shi. Kada ya rataye zuciyar shi ga wani Allah, domin in bawa ya rataye kansa ga wani Allah to ya jefa kan cikin abin da yake mai cutarwa gare shi, saboda halakarsa cikin wannan take duniya da lahira. Wannan shine al-makruhu dha, abin ƙi mai cutar da bawa. Kuma babu wanda zai taimaki bawa din ya tsare shi ga barin aikata wannan sewa sai Allah. Fa huwa subhanahu, shi Allah sarki ya tabbata gare shi, aljami'u li hadhihi al-umur al-arba, duk abubuwan nan guda huɗu a wajen sa suke, shi kadai, dole ma sai wa uban da wani wanda ba Allah ba. Fa huwa al-ma'bud al-mahbub al-murad, Allah shi ya kamata ko shi ya waje bai zanto al-ma'bud abin bauta, al-mahbub abin ƙauna, al-murad abin nufi gabawa. Wa huwa al-mu'inu li 'abdihi, kuma Allah shi kadai zai taimaki bawa ala wusulihi ilayhi, ya kai ga Allah din, wa ibadatihi lahu, ibauta wa Allah din. Wal makruhu, abin ki, al-baghir, wanda ya kamata bawa ko ya wajaba bawa ya kyamata, huwa bi mashi'atihi wa qudratihi. Shine ba a ce ba ya gaya mana cewa abin ki ga bawa shine kada i bauta wani Allah, kada ya rataye zuciyarsa ga wani Allah, shine abin ki, shi kamata ya zama abin ki ga bawa. To wa zai taimake shi ya kare shi daga wannan din? Huwa, shi Allah, bi mashi'atihi, da mashi'arsa, wa qudrati, da kudrarsa. Wa huwa al-mu'inu li 'abdihi ala dafi anhu, shi zai taimaki bawa ya tsare bawa ga barin fadawa cikin wannan. Yace fal amru kulluhu lahu, duk al'amura a hannun Allah suke duka. Wal hamdu kulluhu lahu, duk yabo da godiya ga Allah kadai yake. Wal mulku kulluhu lahu, dukkan mulki na Allah ne shi kadai. Wal khairu kulluhu fi yadayhi, dukkan alkhairai a hannun Allah shi kadai suke. La yuhsi ahadun min khalqihi thanan alayhi, shi Allah babu wani cikin bayi da zai iya wato kaiwa makura da matuƙa wajen yaban Allah da girmama shi. Bal huwa kama athna ala nafsihi, Allah shi kadai shi zai iya yaban kansa yaban da yake na ƙarshe na kure, shi kadai, domin shi ya san kanshi Allah. Mu duk iya sanin mu takaitacce ne, mun san Allah amma iya abin da ya sanar da mu. Saboda haka duk yadda za mu yabi Allah, yaban da Allah zai yi kanshi ya shi ne na ƙarshe. Wa fawqa kulli ma yusni alayhi ahadun min khalqihi, yaban da Allah zai yi kanshi yana sama da duk yaban da wani bawa zai wa Allah. Wa lihada, dan wannan ne kana salahul abdi wa salahu wa sa'adatihi fi tahqiqi ma'na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana ya kasance salahul abdi, ingantuwar bawa, wa sa'adatihi, da kuma rabautarsa da rayuwa kyakkyawa a duniya, fi tahqiqi ma'ana, sai ya tabbatar da ma'anar wannan aya faɗin Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kadai kai muke bauta ba wani ba, kuma kadai a wajenka muke neman taimako. Fa innal ubudiyyata, domin bauta, tatadammanu al-maqsud al-matlub, a cikin ta ne ake samun abin da yake makasudi na bawa, abin da yake nema, lakin ala akmalil wujuh, a bisa mafi cikar fuska. Wal musta'anu, wanda ake neman taimakon sa, huwa alladhi yusta'anu bi al-matlub, shine kadai wanda zai iya taimako ka samu abin buƙatar ka. Idan mun gane abin da malam yake faɗi, dukkanin yan adam bar halittun Allah baki ɗaya suna da abin da suke da buƙata, kuma suna ƙoƙarin neman hanyar da za su kai ga wannan abin buƙata. Suna da abin da suke ƙi, Kuma suna ƙoƙarin su kare kansu daga wannan abin ƙi. To sai malam ya ce mana duk waɗannan al'amura a hannun Allah suke. Bukatar taka a wajen wa take? Allah. Duk halitta bukatunsa a wajen Allah yake. Wa zai taimake su kai ga buƙatar? Allah. Duk abin da zai cutar da halitta shine abin da yake saba wa Allah. Duk saban Allah shine wato sababi na dukkan cuta ga ainihin wato bayi. Duk inda kaga wani abu mai cutar da bawa, sababinsa saban Allah ne. Da an bi Allah da sai Allah ya tsare ka ga wannan. Duk wanda ya saba Allah sai Allah ya ƙyale shi. Yanzu kai kana ganin kana iya gane abin da yake bai ma amfani da mai cutar da kai? Ba ka iya ganewa, Allah shi kadai ya sani. To kuma shi kadai zai iya baka kariya. In ka kai hannu sai Allah ya kawar da hannunka ga barin abin da zai cutar da kai. To kenan da abin da kake so da kaiwa gare shi yana hannuwa Allah, da abin da kake ki da neman tsari a tsare ka ga barin wannan yana hannuwa. To wa ya kamata a koma gare shi baki ɗaya? Allah. Komai a hannunsa yake. Inda bawa ya gane da sai mai da Allah shine gayarsa a rayuwar duniya. Duk abin da kake so a duniyan can ma duk na Allah ne, kuma shine zai baka, zai kai ka ga abin. Kar ka ɗauka dabarar ka ce, kar ka ɗauka iyawar ka ce. Duk abin da kake tsoro kuma shi Allah shi ya san abin, kuma shi kaɗai ke da iko ya tsare ka daga abin. Saboda haka kai wa ya kamata ka riƙa ne? Bawa. Allah kaɗai ya kamata ka riƙa. Duk abin da kake so da kake ƙi yana wajensa. To amma duk mutumin da ya ce ya juya wa Allah ba, ya ce ba ruwan shi da Allah, to kuma sai Allah ya ƙyale shi. Ya je ya ga ko zai iya samun bukatarsa, ko zai iya tsare kansa daga abin da yake ki. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, yana bayani game da hanyar da bawa yake samun sa'ada, wato rayuwa kyakkyawa da jin daɗi a rayuwar duniya. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa li ibadati, ya halicci duk halittarsa ne don su bauta masa. Aljami'a li ma'rifati, kuma bautar Allah ma'anarta shine a san Allah din, domin in ba a san Allah ba, ba za a bauta masa ba. Ma'ana ka san wane ne Allah, shine mahalicci, shine wanda ya mallaki komai. In ka san wannan, to shine zaka fahimci ma cewa ya cancanci a bauta masa. Sanin Allah din. Wal inabatu ilai, da sanin komawa zuwa ga Allah. In ka san Allah kuma ga zanto ka koma zuwa gare cikin dukkan sha'aninka. Wa mahabbati, da ƙaunar Allah. Wal ikhlasi lahu, ya zanto duk abin da zaka yi kai dan Allah, kai ikhlasi gare shi. Fa bi zikrihi, saboda da ambatan Allah ne tatma'innu qulubuhum, zukatan bayi ke samun nutsuwa. Wa taskunu nufusuhum, zukatan bayi ke samun sukuni da kwanciya. Wa bi ru'yatihi fil akhirati, kuma da ganin zatin Allah ne a lahira, taqirru uyunuhum, wato idanuwan bayi ke jin daɗi. Wa yatimmu na'imuhum, ni'imar lahira ke cika. Wala yuti fil akhirati shay'an, a lahira bawa ba za a bashi wani abu ba, huwa ahabbu ilayhi, da yafi soyuwa ga bayi, wala aqarru li uyuni, wanda yafi daɗaɗa zukatan bayi, wala an'amu li qulubihim, wanda yafi ni'ima ga zukatan su, minan nazari ilai, fiye da kallon zatin Allah, duba zuwa gare shi. Wa sama'i kalamihi, da jin zancen Allah, minhu bila wasita, kai tsaye daga Allah. Ranar alkiyama gidan aljanna Allah zai yi magana ga bayi kai tsaye ga yan aljanna, babu wata ni'ima da tafi wannan ga bayi. Wala yutihim fi dunya shay'an khairan lahum wala ahabba ilayhim. Sannan a duniya, wancan yana magana lahira kenan. A duniya Allah ta'ala wala yutihim fi dunya shay'an, ba zai ba su abin da yake ba a duniya khairan lahum, abin da yake musu alheri, wala ahabba ilayhim, wanda ya fi soyuwa ga bayi, wala aqarra li uyunihim, wanda zai fi daɗaɗa da sanya zukatan bayi, min al-imani bihi, fiye da imani da Allah. Ma'ana a duniya babu abin da Allah zai baka mafi kololuwa a cikin daraja fiye da ya baka abin da zai kai ka samu ni'ima mafi kololuwa a lahira. Allah zai baka a duniya abin da yake mai shine mafi kololuwa gare ka ga amfanin ka, dan me? Dan zai kai ka ga samun ni'ima mafi kololuwa a lahira. Shine imani da Allah, shine imani da Allah. Idan Allah ya baka duk duniyar nan da abin da ke cikin ta, bai baka imani ba, to ai shirme ne. Saboda in ka mutu a duniya, in ka je lahira za ka samu ni'imar lahira? Ba za ka samu. Kuma dama gaya shine ni'imar lahira, abin da ke lahira shi ake nema. Duniya tsani ce kawai zuwa ga can.
A ce an baka duk abin da yake cikin duniyar nan baki ɗaya, amma ba a baka imani ba, to ai ba a baka komai ba. Saboda ai in ka mutu zaka shekara 100, nawa ake shekara a duniya? Iya jin daɗin ka yadda ne, an tafi lahira ba da iya. Saboda haka in Allah ya baka imani, ya baka ƙololuwa abin da yake ya komai daraja, ya baka abin da yafi komai kima, ya baka abin da yafi komai ni'ima da jin daɗi. Imani, sanin Allah, dan da shi ne za ka yi tsani zuwa ga samun ni'ima mafi ƙololuwa a lahira, shine gidan aljanna. Kuma a gidan aljanna Allah ba zai baka mafi ƙololuwar ni'ima ba fiye da Allah yi zance da 'yan gidan aljanna, iyaye hijabi 'yan gidan aljanna su ga zatin Allah, shi ne komai. Kaga kenan ni'imar duniya ya za ta ga me ni'imar lahira. Idan mutum bai samu wannan mafi daraja abin da Allah yake ba bayi na imani a duniya ba, to ko da an bashi duniya baki ɗaya, iya lokaci abu ne kankani wanda bai wuce bai kai bakin allura ba, saboda zai rayu ne lokaci kankani kuma ya tafi lahira ya shiga cikin azaba wanda yake ba ta da iyaka. Saboda haka ya kamata mu gane Allah ya baka imani, ya baka komai mafi daraja, mafi kima. Ka san wannan, saboda ya baka abin da shine zai taimaka maka ka samu ni'ima madawwamiya gobe kiyama. Amma ya baka duniya du, a ce kai ne kake a lambawan a duniya wajen kai, ba haka ba, duk a ce taka ce ma, amma za ka shekara 100 ko 200 ko 500, in ka tafi lahira shekara nawa ake? Kuma jin daɗin duniya ya ake? Yanzu an baka duniya du, me za ka iya ci a duniyar? Kwana ɗaki nawa za ka kwana, gida nawa bai kai, abu ne takaitacce. Amma gidan aljanna ni'ima ce wacce ba ta da iyaka. Saboda kai Allah ya baka imani, ya baka kololuwar abin da yake na girmamawa da ni'ima a duniya, dan shi ne zai kai ka ga ni'imar lahira mafi kololuwa. Saboda haka ya ce a duniyar nan, walam yuti fi dunya shay'an khairan lahum, Allah bai ba wa bayi ba a duniya abin da yake mafi alheri, wala ahabba ilayhim, abin da ya kamata ya zama mafi soyuwa gare su, wala aqarra li yunihim, abin da zai faranta musu ciki, min al-imani, bi fiye da Allah ya baka imani shi. Ya kamata ka ce wa Allah godiya da ya baka imani, wa mahabbatihi, kuma Allah ya baka kaunarsa, ya sanya maka kaunarsa a zuciyarka, ka ji ba wanda kake so irin Allah. Wa shauqi ila liqa'i, ka ji ba wanda kake so ka gamu da shi irin Allah, kana shauki zuwa ga gamuwa da Allah. Wal unsi bi qurbihi, ya zamo babu wanda yake ɗebe maka kewa irin Allah, ta yadda in kana bautar Allah sai ka ji kana jin daɗin da baka ji a ko'ina. Wa tana'umu bi zikrihi, ya zanto babu abin da kake samun ni'ima cikin sa irin ambaton Allah da zikirinsa, irin ambaton Allah da zikirinsa. In ka samu wannan a duniya, to ka samu mafi kololuwar ni'ima, ka samu mafi kololuwar ni'ima, mafi daraja abin da Allah yake ba bayi a duniya, wanda shine kuma zai ma tsani ka samu mafi kololuwar ni'ima a gobe kiyama, ya zama ma tsani zuwa ga abin da yake mafi daraja da ake ba bayi a gobe kiyama. Wani haza, dan wannan ne kanat ta kasance kalmar la ilaha illallah ahsanul hasanat, mafi kololuwar aiki na alkhairi. Bawa in ka ce la ilaha illallah, to babu wani abin da yake mafi daraja, mafi kololuwa da zaka faɗi ka samu lada irin wannan kalma. Wa kana tauhidul ilahiyya ra'sul amri, kuma ya zanto bauta wa Allah shi kadai, tauhidin Allah a cikin bauta shine kololuwar al'amari baki ɗaya. Wa amma tauhidul rububiyya, amma abin da ya shafi tauhidin sanin Allah cewa shine mahalicci kadai, alladhi aqarra bihi al-muslim wal kafir, wanda duk da musulmi da kafiri ya yarda da cewa akwai Allah mahalicci. In ka tambayi duk wanda yake bauta wani Allah, ka ce duk Allah abin da kake bauta wa ɗin shi ya halicce ka, zai ce a'a. To waye ya ce ka? Ubangiji babba shi ya halicce shi. To me yasa ka riki wannan? Sai ce ai tsani ne zai kai shi ga wannan Ubangiji babba. Babu wanda yake bauta wa ko mai bauta a Budda, ko mai bauta Annabi Isa, ko mai bauta duk abin da ake bautawa, duk wanda ka tambaya shi ya halicce ka, zai ce a'a. Ya yi ikirari Allah ne Ubangiji, shi ya halicci kowa. Duk ba wanda yake inkarin wannan, sai dai wajen bauta ne ake samun matsala, ake bauta wani Allah. In ka tambaye su me yasa kuke bauta wani Allah, sai ce ai saboda su sai za su kusantar da bawa ga shi babban Ubangiji. Ma na abudu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Me yasa kuke bauta wani Allah? Ai saboda suna da daraja, za su kai mu zuwa ga Allah.
Shi yasa za ka ga musulmi da kafiri duk sun yi tarayya a cikin tauhidu ar-rububiyya, sun yarda da cewa Allah shine mai halitta. Wa karrarahu ahlul kalam fi kutubihim. Sannan ma'abota kalam waɗanda suke wani fanni na da ake cewa da shi ilmul kalam, suke ƙoƙarin cewa ma'ana suke ƙoƙarin wato tabbatar da cewa akwai Allah, suke ta ƙoƙarin kawo jawabai da bayanai don a gamsar da mutane cewa ba akwai Allah. To amma ba batun akwai Allah, ai ba wannan ba sai an yi mai ba sai an yi ƙoƙarin maka abin nan dogon jawabai ba. Akwai fitra ta jikin ɗan adam da Allah ta'ala ce fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, kuma ya ce la tabdila. Wannan fitra shine abin da Allah ya sanya ga dukkan halittu na sanin cewa akwai wa, akwai Allah. Wannan ba wanda yake jayayya, wanda ma yake jayayyar yana rigima da zuciyarsa akan wannan fitra. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mawludin yuladu, duk abin halitta abin haihuwa akan haife shi akan fitra, ma'ana sanin akwai Allah. Sai dai kawai a sha bamban wajen cewa in kai musulmi ne ka ce sunansa kai Allah shine mahalicci, ko shi kuma wannan wanda bai yarda da Allah ba sai ya ce shi kuma nature ce a ba halitta, ita ta halicce shi nature. To wata ya nature nan take, shi da ita yake ji ita ce. To kuma me zai faɗa dai bai yarda da cewa shi kansa ba, bai yarda da cewa saman nan ita ce kanta ba, bai yarda da cewa ƙasa ne ce, a'a ya yarda akwai abin da ya faru. To ya aka yi ce nature ce? To ai Allah ne kenan, tunda abu baya yin kansa, wanda wannan ba wanda yake musawa. To ai mu Allah muka yi ikirari, muka yi cewa shine mahaliccin komai da komai. Saboda haka babu wani wanda yake jayayya akan tauhidin rububiyya. Sai ya ce fala yakfi wahdahu, wannan ilimin baya isa ga bawa iya sani cewa akwai Allah, ba shi ba ne kadai abin da ake buƙata a wajen bawa. Eh, ya san akwai Allah, abin da ake buƙata kuma shine ibauta wa Allah shi kadai. Shine abu na biyu wanda yake kuma mafi muhimmanci, shine tauhidu al-ilahiyya. Bal huwa al-hujjatu alayhi. Wannan ikirari da suka yi akwai Allah hujja ce akan cewa to in kun yarda akwai Allah kuma shi kadai shine abin bauta. Kama bayyana zalika subhanahu fi kitabihi, kamar yadda Allah ya bayanin haka a littafin sa fi iddati mawadi, a gurabe da dama. Ma'ana ya mai da martani ga mushrikai da suke rikon wani Allah cewa in kun yarda akwai wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi yaquluna Allah. In ka tambaye su waye ta sama da kansu ce Allah ne, sai ce to fa anna tufakuna ko fa anna tusrafun, me yasa ake kauda ku ga barin bautawa Allah din tunda kun yarda shine mahalicci? Kaga an musu me, an kaba musu hujja da wannan ikirari nasu akan cewa Allah ɗin nan fa shi kadai shine abin bauta. Wanda haza dan haka ne kana haqqullahi ala ibadi ko ala ibadi, ya zanto haƙƙin Allah akan bayinsa an yabudu, su bauta masa shi kadai, wala yushriku bi shay'an, kada su riki wani kuma bayansa a matsayin abin bauta. Kama fil hadisi sahihi, kamar yadda zuwa cikin hadisi ingantacce alladhi rawahu Mu'az bin Jabal, wanda Mu'az dan Jabal ya rawaito, Allah ya kara masa yadda, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yake cewa, Annabi yake ga Mu'az ya ce atadri ma haqqullahi ala ibadihi, ya Mu'az ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Qultu, Mu'az ya ce Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da ma'aiki su suka sani. Kala, ma'aikin Allah ya ce haqquhu ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayi an ya'buduhu wa la yushriku bi shay'an, saboda Allah shi kadai kada sa haɗa shi da wani a cikin bauta. Kuma ya ce atadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'alu dhalika, ya Mu'az ka san me haƙƙin bayi a wajen Allah eh suka bauta Allah shi kadai? Qultu, Mu'az ya ce Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da ma'aiki su suka sani. Kala, ma'aikin Allah ya ce haqquhum alayhi alla yu'adhibuhum bin nar, in dai suka bauta Allah shi kadai babu shirka, to shi kuma ba zai musu azaba a gidan wuta ba. Saboda haka wannan bauta din ta Allah, dan ita Allah ya halicci dukkan bayi. Saboda haka ita ya kamata ya zanto gaya a wajen bawa, manufarsa shine dan ya bauta wa Allah cikin duk abin da yake aikatawa. Alwajhu thalith, wajhi na uku, kuma in ya bauta Allah a ciki ne zai samu jin daɗi a rayuwar duniya, sa'adarsa da jin daɗi a cikin wannan bautar take, da neman kusanci zuwa ga Allah da ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sannan da faɗin Allah ta'ala wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma.
Cewa a duniya in dai baka riki Allah ba, to ba za ka muri duniyar ba, sai dai ka yi ta wahala a cikinta. Ko da ka samu rabo na abin duniya na zahiri, to babu sa'ada a cikin. Me sa'ada? Wannan daɗin da ake ji na wanda yake bautawa Allah yake ji, kai ba za ka ji ba, kai ba za ka ji ba. Kamar yadda muke ta nanatawa, waɗanda Allah ya ba su abin duniya da leƙen duniya irin nasara, turawa, duk mun sani cewa kawar duniya da adanta duk suna da shi, wannan ba wanda yake ja, ko ba haka? Amma duk wanda yake da labarin rayuwar turawa ya san rayuwarsu ba mai daɗi ba ce. Rayuwarsu ba abin da yake musu daɗi saboda sun rasa Allah a cikin rayuwarsu. Shi yasa za a ga sun zama tankar dabbobi, bal ma dabbobi sun fi su ma jin daɗin duniya. Sun dabbobi sun fi jin daɗi saboda babu Allah a cikin sha'aninsu. Malam yana gaya mana a wannan babi cewa duk wanda babu Allah a sha'aninsa, to haihata haihata shi da jin daɗin rayuwar duniya har abada. Zuciyarsa dai kan ba za ta samu sa'ada da ni'ima da ladda ba, sai a cikin bautar Allah ake samu. Alwajhu thalith, wajhi na uku, anna fakr al-abdi, cewa bukatuwar bawa, ila an ya'budu Allah wahdahu, cewa ya bauta wa Allah shi kadai, la yushrik bihi shay'an, ba zai haɗa Allah da wani ba a cikin bautarsa, laysa lahu nadhirun, ba yi da wata buƙata makamanciyar wannan, fa yuqasu bihi, da za a kiyasta shi da wannan. Ma'ana bawa yana da bukatuwa, fakiri ne zuwa ga bautar Allah. An baka duk duniyar nan taka ce, ranar da zaka mutu in ka kalle ta ka ce yanzu duk wannan zan bari in tafi, ya kake ji? Bawa zai ji takaici, zai ji ba daɗi, dan ya san ya bar wannan duk abin da yake dole ya bar shi, ba inda zai je da shi, ko ba haka ba? To kuma idan bai yi tanadin gobe kiyama, ba da imani, kaga yana cikin damuwa saboda bai san ina zai je. Bare kuma a ce mutuwa, kowa ya san mutuwa ga dukkan halitta, ba ga ɗan adam kadai ba, abu ne wanda yake mai ɗaci. A ce gashi zai mutu, ya yi gida mafi kyawu, ya aje mata mafiya kyawu, ya aje abun jin daɗi na duniya duka mafiya jin daɗi, sannan yana gani zai bari ko ya ko ya so. To wannan baƙin cikin wannan kadai ya rusa duk jin daɗin da ya yi. Sannan kuma ba a magana baƙin cikin da zai tafi gaba ya tadda a lahira, wanda in madawwamin baƙin ciki. To amma yanzu kai kana cewa kai kana cikin damuwa da baƙin ciki saboda baka da ko sisi. To me abin damuwa da baƙin ciki? Da kai da wanda yake ba musulman ba, ga kafirai ba, su ma suna cikin talauci da rashi. Ya kamata kai da aka baka imani ka san an baka abin da yake mafi daraja, mafi tsada, ka tattala imaninka, saboda kayan imani akwai alheri madawwami a gobe kiyama. Shi yasa bai kamata a ce dan baka samu abin duniya ba hankalinka ya tashi, ya zama hamminka shine damuwarka samun abin da yake na madawwami na gobe kiyama. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira, rabban lahira ya fi alheri, ya fi dawwama. Saboda haka kar ka ɗauka cewa dan an samu jin daɗi a duniya wai shikenan an samu. A jin daɗi ne wanda baya dawwama, la yadum, baya dawwama, bal yantaqilu min naw'in ila naw'. A duniya kanta ma jin daɗin za ga yau kana jin daɗin abu, gobe ka jin daɗin sa, ko ba haka ba? Ko shekaru ma za su tilasta maka wani duk abin da kake ganin yau kana, gobe sai ka ga ba za ka baka da abin nan shi. Yantaqilu min naw'in ila naw', daga nau'i zuwa nau'i, wa min shakhsin ila shakhs. Jin daɗin ma ya danganta daga mutum zuwa mutum. Kai a wajen ka kaza ne mai daɗi, a wajen wani ba shi ba ne. Kaga ashe kuwa babu abu mutlaqi a duniya, ba abin da yake bai da daidai a duniya. A ce kowa an yi tarayya wannan abin yana da shi ne komai daɗi, ba a yi tarayya ba. Wa yatana'amu bi hadha fi halin wa bi hadha fi hal. Za a ga kana samun ni'ima yau cikin wannan, gobe cikin wancan. Yau misali saboda akwai zafi sai ka sa riga wacce take mara nauyi, gobe da ka sa ta kuma sai ka ji ba ta da daɗi, ka fi son mai nauyi saboda yin akwai sanyi. Haka ni'ima ba ta dawwama a duniya. Wa kathiran ma yakunu dhalika alladhi yatala'amu, mafi yawan lokaci abin da yau kake jin ni'ima ne bihi a cikin sa, huwa azamu asbabi alamihi wa madarati, gobe zai iya zamowa sababin cuta da kuma ainihin radadi gare ka. Za ga mutum yau yana jin daɗin abu, amma gobe sai ga yana tsoron abin ma, ko ba haka ba? An ce kai ba na so abu, amma jiya kuma shi yake so. Dan me? Saboda ya canja daga mai amfani zuwa mai cuta gare shi. Abu ɗaya ne ba, shi ne jiya mai daɗin, yau kuma shi ne cutar. Ba haka ba ne? Ba ga naman sa ba, yau idan kana matashi ka je kana ta cin tsire, Goban ka kai shekara 60 a ce ga tsire, ka ce a ba na buƙata, sai ido an ce ba za a ci jan nama. Kana ci kana gani, ko ranka yana so dole kai ne ka hakura. Kaga jiya fa shine abin da yau kuma shine cutar. To ina to wannan ita ce duniyar. Amma ga wanda ya riki Allah fa, ya ce wa amma ilahul haqq, duk wanda ya riki Allah ubangijin gaskiya, fala budda lahu minhu fi kulli waqt. To ni'imar ganawa da Ubangiji da jin daɗi a cikin ambaton Allah da bautarsa, shi wannan kowane lokaci baya gushewa, fi kulli halin wa aina ma kana, dukkan yanayi da dukkan hali, in dai ka samu dace da samun wato wannan unsi da jin daɗi da bautar Allah, to shi kenan kai ka rabauta, babu yanayin da ba za ka ji daɗi da wannan. Idan kun gane magana da malam yake yi, yana so ya gaya maka cewa kamar samu ɗanɗano na imani da jin daɗin bautar Allah ba wai ga kowa yake faruwa ba, sai ga wanda ya kai wani mataki. Akwai lokacin da za ka kai cewa kana jin daɗin bautar Allah, kai babu abin da yake ma daɗi fiye da wannan. To in ka kai wannan mataki, to ya zai zama maka a duniya kai ba abin da kake so irin ainihin ganawa da Ubangiji. Kuma in ka samu wannan, shi kenan kai a rayuwar duniya ka rabauta da ni'ima, domin da wannan ne zuciyarka za ta yi daɗi, da wannan ne za ka samu kwanciyar hankali. Ba wai da abin da ake mutane suke jin daɗi a cikin sa, wannan ko ka ji daɗi yau gobe zai zama maka ba abin daɗi ba ne. Amma bautar Allah in ka rigaya ka saba da ita, ta zama maka jiki, ka ni'imta da ita, to shikenan har abada, har ka bar duniya kana cikin ni'ima da jin daɗi. Ba ranar da za a ce bautar Allah da kuma zikirin Allah da karanta Alkur'ani yau baya da daɗi, babu ranar. Kullum yana ƙari ma na jin daɗi a cikinsa. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu, anna afdala ni'mal akhirah, mafi falala ta ni'imar lahira, wa ajalli, mafi ɗaukaka, wa ala, mafi girma, ala al-itlaqi, baki ɗayan an tafi kiyama, wa nazaru ila wajhi rabbi jalla jalaluhu, shine Allah ya yi hijabi a ga zatin Allah, shine komai jin daɗi a gobe kiyama a gidan aljanna. Wa sama'u da tabi, da jin maganar Allah, kama fi Sahih Muslim, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahih Muslim, an Suhaib, daga Suhaib, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan aljanna suka shiga gidan aljanna, nada munadi, sai mai kira yi kira, mai shela sai yayi shela ya ce ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan, Allah ta'ala ya sanya muku mau'idi, shine lokacin ganawa, yuridu an yunjizkumuha, yana so ya tabbatar muku da wannan mau'idi. A Qur'ani Allah ya yi alkawari ranar kiyama akwai ganawa ta musamman da ya ce zai yi da yan aljanna. To ga lokacin ya zo in an shiga aljanna, yan aljanna lokaci ya yi na ganawa da Ubangiji, alkawarin Allah yanzu zai cika muku shi. Fa yaquluna ma huwa, sai kis tambayi mai kira su ce menene wannan mau'idin, wato abin da aka yi mana alkawari menene shi wanda yanzu za a ba mu shi? Alam yubayyid wujuhana, shin Allah bai haskaka fuskokin mu ba? Wa yuthaqqil mawazinana, shin Allah bai nauye ma'aunan mu ba? Wa yudkhilana aljanna, shin Allah bai shigar da mu aljanna ba? Wa yujirna minan nar, shin Allah bai tsare mu daga wuta ba? In ya wuce wannan ko menene za a ba mu da ya wuce wannan? In je yan aljanna ai an ba mu komai, ai an ba mu komai. Allah ya haskaka abin da fuskokin mu, Allah ya nauye ayyukan mu, shi yasa ma ya shigar da mu aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna, ya tsare mu daga wuta. Dama abin da muke kwaɗayi kenan, kuma Allah ya ba mu, ai mu buƙata ta biya. Bayan wannan akwai wani abin? Qala, ya ce fa yakshiful hijab, sai Allah ya yaye hijabi, fa yanzuruna ilayhi, sai ɗan aljanna su ga zatin Allah. Fa ma a'tahum shay'an abba ilayhi, ba abin da aka ba su a gidan aljanna da yafi soyuwa gare su minan nazari ne fiye da kallon zatin Allah subhanahu wataala. Wa fi hadisin akhara, a wani hadisi, fala yaltafituna ila shay min an-na'imi, in dai Allah ya yaye hijabi to sai su manta da duk wata ni'ima a gidan aljanna. Ma damu yanzu in dai suna kallon zatin Allah, to kuma ba su san da wata ni'ima fiye da wannan ba. Ba abin da yafi daɗi ga aljanna irin Allah ya yi hijabi su ga zatin Allah. Fa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana cewa annahum ma kamali tanaqubihim, tare yan aljanna tare da cewa an ba su ni'ima mafi kamala mafi cika, bima atahum rabbuhum fil janna, Na abin da Allah ya ba su a gidan aljanna, lam yu'tihim shay'an ahabba ilayhim min an-nadari ilayhi. Amma duk da haka ba abin da yafi girma yafi ni'ima da Allah zai ba su a gidan aljanna fiye da su kalli zatin Allah a gidan aljanna. Wa inna ma kana dhalika ahabba ilayhim, dalilin da yasa wannan yafi soyuwa ga yan aljanna, li'anna ma yahsulu lahum bihi, domin duk abin da za su samu na jin daɗi min al-lazzati wan na'im wal farahi was sururi wa qurrati al-aini fawqa ma yahsulu min lahum min al-lazzati wan na'im wat tamattu'a bil akli wash shurbi wal hur al-aini, wala nisbata bayna al-lazzatayn wan na'imayn al-batta. Dama a gidan aljanna abin da za a bayan aljanna na jin daɗi shine abinci, abin sha, matan horul ini, duk abin da za a ba su na ni'ima ne iya wannan. To jin daɗi da fara'a da murnar da za su samu bai kai jin daɗi da ganin zatin Allah da za su samu, wato daɗin da yake cikin wannan da kuma wato murna da za su yi da wannan ba. Saboda haka ba za su ma tuna wata ni'ima ba yayin da Allah ya yayi hijabi. Wali haza, dan wannan ne ma kana subhanahu wata'ala, Allah ya faɗa cikin Alkur'ani fi haqqil kuffari, dangane da kafirai ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna. Su kafirai ranar kiyama za a yi shamaki, ba za su ga Allah ba. Summa innahum lasalu jahim, sannan za su shiga wutar jahim, wutar jahannama. Fa jama'a alaihim nau'ai al'azab. A wannan aya Allah ya haɗa nau'i biyu na azaba ga kafirai. Azabun nari shine faɗin Allah thumma innahum lasalul jahim, za su dandana azabar wuta. Sai ya ce wa azabul hijabi anhu, da azabar shamakin da Allah zai hana su ganin zatinsa, domin shi kanshi ni'ima ce, to Allah ba zai ba su wannan ba, sannan zai sa su a gidan wuta. Kama jama'a da auliyahi, kamar yadda Allah ya hada ga waliyansa nau'ai annabi, nau'i biyu na ni'ima, na'imut tamattu bi fil jannati, ni'imar jin daɗin abin da yake gidan aljanna na abinci da abin sha da hurul ain, wa na'imut tamattu bi ru'yati, da kuma ni'imar ganin zatin Allah. Su biyu aka hada musu, kamar yadda aka hada kafirai azaba biyu. Ba wai iya shiga gidan aljanna a ce abin gidan aljanna na ni'imomi, a aure mata na ni'imomi, a ba wa mutum duk abin, ba iya wannan ba ne. A'a, wannan akwai abin da ya fi shi jin daɗi, ya fi shi daraja, shine Allah ya yi hijabi bayi yan aljanna su ga zatin Allah. Wa zakar subhanahu hadhihi al-anwa' al-arba'a, Allah ya ambaci wannan nau'i huɗu fi hadhihi sura, a wannan sura ita ce suratu al-mutaffifin. Fa qala fi haqqi al-abrar, ya faɗa dangane da bayi waliyan Allah masu da'a, ya ce innal abrara lafi na'imin, masu yi wa Allah da'a, abrar ke masu bin Allah, masu yi wa Allah da'a suna cikin ni'ima a gobe kiyama. Yace alal ara'iki yanzuruna, suna kan karagai, ma'ana wato kujeru na alfarma, suna kallon gidajensu na aljanna da ni'imar da Allah ya aje musu. A ciki Allah ya yi bayani na cewa ‘yan aljanna su ga abin da zai ba su na ni'ima, sannan ya yi bayanin waɗancan masu saba wa Allah su ma ga irin azabar da Allah ya aje musu. Fa atlaqa an-nazara, sai Allah ta'ala ya saki kalmar an-nazar, ya ce 'alal ara'iki yanzuruna wa lam yuqayyidhu bi manzurin duna Manzur. Me suke kallo? Allah sai ya shiru, bai ce ba ga iya abin da suke kallata. Suna kallata ni'imomin gidansu na aljanna. Kamar kai ne a nan duniya Alaji, in Allah ya baka kuɗi kai bene hawa uku a gidanka mai lambu, ha gidanka wannan 500 by 500 duniya guda, ha ka hau bene hawa uku, ka hau kujera ta alfarma a balkona ɗinka shine corridor can sama, ka ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ga kofi ɗinka ga shayi da madara, kana kallon ni'ima da yamma, tsuntsaye na kai ka dama duk ka zube abin da tsuntsayen nan na alfarma suna kai kawo da yan barayi a gida. Ya kake ji? Eh, ai ba magana. Ga iyalanka suna kai kawo, yara suna habba, kai ai shikenan, kai a duniya sai ka ce ai. To a gidan aljanna haka Allah zai maka. Kana gidanka na aljanna, kana kallon gidajenka ga ni'imomi bayanka da barori da iyalai ana ta kai kawo, kai kuma masha Allah shugaba sarki kana zaune kana cikin ni'ima. To amma ba iya wannan ba ne, a'a, Allah zai ƙara maka da yayin hijabi ka ga zatin Ubangiji, wanda shine mafi kololuwa abin da Allah zai bawa bayan sa A gidan aljanna. Malai ce kaga da Allah ta'ala ya ce alal ara'iki yanzuruna, suna kan karge suna kallo, bai ce ba suna kallon kaza banda kaza. Wa a'la ma nazaru ilai, mafi kololuwar abin da Allah zai sa 'yan aljanna su gani, wa ajallu, mafi ɗaukaka, wa azam, mafi girma, wa subhanahu, shine kallon zatin Allah. Wa nazaru ilaihi ajallu anwa'in nazari wa afdaluha, duba zuwa ga zatin Allah shine mafi kololuwar abin kallo, mafi falala. Wa huwa a'la maratibil hidayah ko hadaya hidaya, shine mafi kololuwar abin da Allah zai shirye da bawa zuwa gare shi. Saboda haka daga cikin mafi ni'imar abin da Allah zai baka a duniya shine ya baka imani, imanin da zai zamo sababi na samun wancan ni'ima ta lahira. الوجه الخامس، وجه نبيار، أن المخلوق ليس عنده للعبد نفع ولا ضر. المخلوق أبين halitta ليس عنده للعبد نفع، baya iya amfanar da bawa, wala dur, baya iya cutar da bawa, wala ata wala man, halitta irinka baya iya baka, baya iya hana ka, wala hudan wala dalal, baya iya shiryar da kai, baya iya tabar da kai, wala nasr wala khizlan, baya iya baka nasara kuma baya iya tabar da kai, wala khafd wala rafa, baya iya saukar da kai darajar ka kasa, baya iya daga darajar ka, wala iz wala dhul, baya iya baka izza da buwaya, baya iya kaskantar da kai. Wa yake wannan duka? Balillahu wahdahu, Allah shi kadai shi ya mallaki duk wannan. Alladhi yamliku lahu dhalika kullu, wanda ya mallaki duk wannan a wajensa subhanahu wataala. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe na rahamarsa ga mutane, wala mumsika laha, ba wanda ya sai hana mutane samun wannan rahama. Wa ma yumsik, in Allah ya riƙe rahamarsa kuwa, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya sai kai ga ni'imar ga bayi in ba Allah ba. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin, in Allah ya shafe ka da cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai yayi ma cuta sai Allah shi kadai. Wa in yuridka bi khairin, in Allah ya nufe ka da alheri, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai hana falalan Allah zuwa gare ka. Yusibu bihi man yasha, Allah yake isar da falalarsa ga wanda ya ga dama cikin bayi, min ibadi, cikin bayinsa. Wa huwa al-ghafur, Allah ne mai yawan gafara ga bayinsa, ar-rahim, mai yawan jinkai gare su. Allah ta'ala wa kana yake cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, in Allah ya baku nasara ba wanda ya isa rinjaye ya nasara akan ku. Wa in yakhzulkum, in Allah kuma ya tabar da ku ya hana ku nasara, wa man zal ladhi yansurukum min ba'di, wa sai ba ku nasara in ba Allah ba? Babu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce an sahibi Yasin, game da wannan bawan Allah da Allah ya ba mu labarin sa a surat Yasin, yake gaya wa mutanensa ya ce attakhidhu min dunihi aliha, yanzu kuna so ku riki wani koma bayan Allah a matsayin ababen bauta? In yuridni rahmanu bi durrin, ku ji ba ku sani, in Allah ya nufe ni da wata cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, waɗannan gumaka da kuke bauta ba za su iya ceto na daga azabar Allah shay'an, wani abu, wala yunqizuni, ba sa iya tsiratar da ni, ba sa iya samar da ni. Kun ce in bauta musu, to in na shiga masifa suna iya taimako na? Ba sa iya ba. To me amfanin bautar tasu? Babu. Saboda kan Allah ya nufi wani bawa da cuta, shi kadai kuma ke yaye ta, wallahi ba wanda yake yaye ba sai shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku riƙa tuna ni'imomin Allah gare ku. Hal min khaliqin ghairullahi, shin ya ku mutane akwai wani mahalicci in ba Allah ba? Yarzuqukum, da yake ba ku arziki, min samai, daga sama, wal ardi, kuma kasa, akwai wanda yake azurta ku in ba Allah ba? La ilaha illa huwa, ku sani babu wani abin bauta in ba Allah shi kadai ba. Fa anna tufakuna, dan me ake kawar da ku gaban bautarsa alhali kun san shi kadai ne mahalicci, shi kadai ne mai azartawa, ba wani cikin sama ko ƙasa da yake ba da arziki sai Allah. To dan me za ku nema a wajen wani ba Allah ba? Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ku bani labari wannan da kuke gani yana da runduna ce gare ku, yansurukum min dunir rahmani, da kuke ganin za su iya ba ku agaji, su ba ku nasara kuma bayan Allah. Wane ne su wannan rundunar? Inil kafiruna illa fi ghurur, kafirai suna cikin rudi kuwa, sai da ke wani Allah suna ce ai wannan ne rundunar za ta ba mu kariya kuma bayan Allah. Sai to wannan rudi ne, rudi ne wannan. Ai ba wanda zai sai kare ku daga Allah in Allah ya nufe ku da ainihin wata cuta. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu, kuma shi wannan mai ba ku arziki shine Allah. In ya riƙe arzikinsa akwai wanda zai ba ku in ba shi ba? Babu wallahi wanda zai ba ku arziki sai Allah. Ballaju fi utuwin wa nufur, bari dai kafirai sun nitsa Cikin utu, wato taurin kai, wa nufur, da kuma gujewa gaskiya. In ba dan haka ba, kun yarda Allah ke ba da arziki, kuma ku yarda wani Allah, kuna nema a wajen wani Allah, ai wannan taurin kai, wannan gujewa gaskiya ne. Saboda haka fa jama'a subhanahu bainan nasri war rizqi, Allah ya hada abubuwa guda biyu a wannan aya da ya ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunillah. Shin kuna da wata runduna da za ta ba ku agaji ko ba bayan Allah ta ba ku nasara? Sai ce amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqahu. Shin wannan da yake ba ku arziki shine Allah, in ya riƙe arzikin sa ko wanda zai ba ku? Sai ya haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, nasara da arziki. Fa innal abda, shi bawa, mutarrun ila man yadfa anhu aduwwa huwa yansuru. Baki ɗaya bawa yana neman wane ne zai ba shi kariya daga abin da yake tsoro, abokin gabarsa. Wa yajlibu lahu manafi'u wa yarzuqu, kuma bawa yana neman ina zai samu amfani da kuma arziki. Dama ai abin da ya gama a can baya kenan. Duk rayuwar mutane abubuwa guda biyu ne: neman amfani da kuma tsari daga abin da yake cutarwa. To duk a wajen wa ake samun wannan? A wajen Allah shi kadai shi ke ba da amfani, shi kadai ke iya tsare ainihin bawa daga abin da yake tsoro. Saboda haka fala budda lahu min nasirin wa razik, bawa ba makawa yana buƙatar wanda zai taimake shi, wanda zai bashi arziki. Wallahu wahdahu, Allah shi kadai, huwa alladhi yansur wa yarzuq, shi ke ba da nasara, shi ke ba da arziki. Wa huwa razzaqu, Allah shine mai arziki, wato ma'abocin arziki, dhul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi wanda ke ba wanda yake ainihin gagararsa. Wa min kamali fitnatil abdi, yana daga cikar kamala ta fitna shine basira da ainihin wato ganewa ta bawa, wa ma'rifatihi da fahimtarsa, an ya alama, bawa ya sani annahu idza massahu Allah bi su'in, cewa in Allah ya shafe shi da abin da yake na cuta, lam yarfa wa anhu ghayru, babu wani wanda ya sai ya ɗauke masa in ba Allah ba. Duk wanda yake Allah ya bashi basira da hazaka da hankali, to ya san wannan cewa babu wani wanda in Allah ya shafe shi da cuta zai iya ɗauke masa sai Allah ne. Wa idza nalahu bi ni'amatihi, kuma ba in Allah ya bawa bawa ni'imarsa, lam yarzuqu iyyahu siwa, babu wanda ya sai karɓe ta in ba Allah ba. Shi kadai yake iya azarta bawa, kamar yadda shi kadai yake iya tsare bawa daga cuta. To idan bawa iya yarda da wannan, me ya kamata yi? Ya koma wa Allah, ya nemi arziki a wajen Allah, ya nemi tsare daga abin da yake tsoro a wajen Allah. Duk fa wannan malami yana gaya mana cewa bawa baya samun sa'ada a duniya sai in ya riki Allah shi kadai. Amma in ya saki Allah, to duk abin da yake tamani ma na jin daɗi da kuma abin da yake tunanin na tsoro, to ai kuma ya jefa kanshi cikin halaka, kuma babu ni'imar da zai samu. Saboda duk a wajen Allah suke, a wajen sa ake nema. Za mu dakata nan saboda lokaci. In Allah ya darasi na gaba sai mu tashi alwajhu as-sadis. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muka karanta. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa mafiya kyau da sabobin sa da Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ta'ala ya ba mu albarkar sa cikin rayuwar mu baki ɗaya da iyalan mu da ƴaƴan mu da kuma tsari daga dukkan fitina. Allah ya mana albarka cikin damunar mu, Allah ya mana albarka cikin kasuwannin mu da sana'o'in mu. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan abin da muke tsoro. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.